Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Don yanzu ka fara ziyaran wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za mu yi dubi ne ga asalin wannan gidauniya ta ceton ƙasa, gidauniyar da Jarmakwai Hajiya Rakiya ke jagoranta. A wannan karon jama'a mabambanta daga yankuna mabambanta da kuma ma'aikata na ma'aikata kusan da guda suna ta kawo nasu gudunmuwan domin taimaka ma ƙasa da kuma al'umma 'yan rabbana ka wadata mu domin ci gaban ƙasar ta Nijar. A wannan karo ma inda aka yi wani gwaggwaɓan samu, inda wato ainihin ma'aikatan nan na Duwan wato custom suka kawo ma wannan gidauniya kuɗi domin ciyar da ƙasar gaba. Wannan gidauniya ba shi ne karonta na farko da ta fara kawo nau'in wannan tallafi ba. A wannan karon sun kawo tallafi ne na naira miliyan 50, wanda suka ce sun kawo wannan ne don domin a taimaka ma wannan tafiya da kuma wancan shiri da aka ɗauko na taimaka ma mata da ƙananan yara yayin haihuwa. A cewarsu wannan gwaggwaɓan ci gaba ne. A ci gaba dai da tattara irin wannan taimako da wannan gidauniya take gudanarwa, an samu wasu ƙungiyoyi mabambanta da su ma suke kawo nasu kayayyakin, inda aka samu ƙungiyoyi irin su Kurum da Kilo da dai sauransu, inda suka kawo nasu gudunmuwan, inda a cikinsu irin su Kwaram sun kawo dala 106. Wannan taimako dai yana ta samun tagomashi daga sassan ƙasar, inda Bani Kubai suka kawo suma jaka 30, inda Kirash Umara wata ƙungiya su ma suka kawo jaka 50. Wannan dai taimako ana samun shi daga mabambanta wurare na jama'a wanda suke ƙauyaku da birane da hukumomi da ƙungiyoyi, su suna faɗin cewa sun tattara wannan kuɗin ne domin wannan ita ce wata gwaggwaɓan hanya wanda za su taimaka ta hanyar da za su ciyar da ƙasar tasu gaba. A dai tun daga lokacin da wannan mulki ta kankama, an haɗa kuɗaɗe masu ɗimbin yawa daga mabambanta wurare. A dai ci gaba da biyo mu, za mu ci gaba da kawo muku bayanai dangane da wannan asusu da ake gudanarwa a domin ceton ƙasa ta.